بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله نقطة قدسه ومحل تشكلاته حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda an ka sani, yau ita ce an rana ta farko, Juma'a ta farko a cikin wannan sabuwar shekara ta hijira. Ita ce shekara ta 1448 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Kuma an san shekarar yau ana kwana na huɗu a cikin watan Muharram na ita wannan sabuwar shekara. Saboda haka muna amfani da wagga dama don mu taya dukkanin ɗaukacin musulmi a murnar shigowar wagga sabuwar shekara ta addinin musulunci. Allah kuma ya ba mu dukkanin alherin da a cikinta na zahiri da na baɗini. Allah kuma ya tsare mu daga dukkanin sharruran da a cikinta, waɗanda mun ka sani da kuma waɗanda ba mu sani ba. Sannan kuma kamar yadda dukkanin 'yan halara sun ka sani cewa a kusan shekara 29 zuwa 30, a duk shekara Maulanmu Shehu Aliyu yana hitan ma ita kowace shekara ta musulunci sunanta na baɗini, wanda yake wannan shi ne sunan da ita shekarar ta tasarrufi da shi a cikin halara. To kuma alhamdulillahi, daga cikin ni'imomin da Allah ya muna tun wannan lokaci har yau ba a taɓa samun shekarar da Allah bai muna a wannan ni'ima ba ko kuma wannan fatahi ba na samun sunan wannan shekara na baɗini. Kuma kamar yadda an ka sani, shi wannan sunan idan an ka hidda shi, to zai haruffan shi idan an ka buga adadin su na hisabi zai kama daidai da adadin ita wannan shekarar. Kamar yadda an ka sani, ita wagga shekara ta 1447 wadda ta ƙare yanzu, ita ce shekarar da ta zo da suna Ja'a Bushra lil Illiyin, kuma adadin haruffan nata shine zai ba mu 1447. To haka kuma yanzu da Allah ya kawo mu wagga shekara ta 1448, ita ma Allah ya muna wannan luɗufi ko kuma mu ce falala ta samun sunanta na baɗini, wanda yake kuma shi ma insha Allahu mun tabbata zai yi tasiri a cikin wagga shekarar. To kuma wanga sunan wanda Allah ya tabbatar mana da shi a cikin wagga shekarar, to shine Yashhadul Muqarrabuna. To shi Yashhadul Muqarrabuna haka in an ka buga adadin wannan sunan, to zai kama 1448, kuma shi a sunan wagga shekara na baɗini musamman ga 'yan halar kursiya ga baki ɗaya na duniya duk inda suke. Saboda haka mun kai amfani da wagga dama don a sanar da dukkanin jama'a, saboda mutane suna ta tambaya tun kafin shekarar ta kama, har ma yanzu an yi kwana huɗu cikinta, mutane suna ta tambaya akan sunan. To saboda haka dai insha Allahu wanga sunan na Yashhadul Muqarrabuna to shine a sunan ita wagga shekara ta 1448 gare mu gabaki ɗaya. Saboda haka muna roƙon Allah, ita ma sirrin da wagga shekara take ɗauke da shi, to muna roƙon Allah ya ba mu wannan sirrin. Kuma isharar da take ɗauke da ita na cewa waɗanda an muƙarrabu ne cikin halar nan, to za su ga abin da Allah zai bayyana musu a cikin ita shekarar. To muna roƙon Allah ya sa mu cikin waɗannan bayan Allah waɗanda Allah zai zaɓa a cikin wannan shekarar. Kuma muna roƙon Allah ya tabbatar mana dukkanin alherin shi, kuma ya tsare mu daga dukkanin sharrura, kuma abubuwan da aka fama da su a cikin wannan ƙasa na fitintunu da tashin hankali da kuma matsaloli na sace-sacen mutane da kashe-kashe, muna roƙon Allah ya magance mana su, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah kuma ya gwada muna an kai ƙarshen dukkanin kowane irin bala'i wanda al'ummar musulmi suka fuskanta da nan da duk duniya ga baki ɗayanta. Kuma alheran da akwai cikin wanga zamani, cikin wanga lokaci, muna roƙon Allah ya tabbatar mana da su kuma ya samu a cikin su da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك باسمك العلي الأعلى العلي الأحوطي المركب بين الحروف العالية علي والحروف القدسية الأعلى العلي الأعلى. اللهم إنا نسألك بمرتبة هذا الاسم وسيادته على جميع الأسماء وجولانه وتشكلاته في جميع العوالم الغيبية والشهودية، بصلاة القدسية والتجليات الذرية، بجميع تطوراتها الباطنية والظاهرية وتداخلاتها الأولية والآخرية. يا رب بسرك المصون وكنزك الأعظم المكنون وبنورك المطلسم بدلاسم أسرار القدسية، إلا أن حققتنا بجميع مطالبنا الدنيوية والأخروية، إلا أن حققتنا بجميع مطالبنا الدنيوية والأخروية، إلا أن حققتنا بجميع مطالبنا الدنيوية والأخروية، وأن تملكنا التصرف بجميع العوالم، وأن تملكنا التصرف بجميع العوالم علويها وسفليها بريها وبحريها، وتؤتينا التصرف الخاص بهذه الكرة الأرضية، وتملكنا جميع أرزاقها وكنوزها وخزائنها، نتصرف بها كيف نشاء فيما نشاء على ما نشاء، واجعل جميع أرزاق العوالم بأيدينا وننفقها فيما فيه رضاك، ولا تجعل أيدينا مغلولة إلى ما ليس فيه رضاك، ولا مبسوطة إلى ما ليس فيه رضاك، برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. بسر اللهم صل وسلم على نقطة قدسك ومنبع أسرارك ومظهر تجلياتك ومجمع شؤونك ومحل تشكلاتك، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواتك الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.